In dai har za a ce Malam Abdul Jabbaru ya zo ya taɓa abin da ake ganin janabin Annabi ne, da ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala da ɗan Tijjaniya, mu yadda a miƙa shi. Amma yau saboda munafunci da nunkufurci da wata mummunar aƙida da wadda su sai suka san inda suka samo wannan, amma wai su fifita wani su bar manzon Allah. To kaga wannan shine babban tashin hankali, shine haɗarin. Alhamdulillah, muna godiya da Allah ya kawo wannan rana dangane da wannan zama da aka yi da shi wannan malami da ake tunani ya taɓa janabin manzon Allah. Kuma alhamdulillah, ko babu komai, waɗanda suke yin izgilanci da waɗanda ba su fahimci addini ba da wanda suka fahimci addini a baibai, sai su tsaya su nutsu. Domin ni malamin nan yanda na gan shi, wato na ɗauka zai je da wani sifa ta izgilanci ko kuma da raini, amma sai na ga kaman yana nuna a wani ɓangare ya yi taubatin nasuha, yana cewa wa'annan duk akwai iyayensa kuma duka ya san inda suke, in sun kira shi zai je inda suke. So wato duk abin da muke so mu gaya wa'anda suke ƙaryar Izala, Izala ta riga ta kawo mana babban masifa da fitina cikin ƙasar nan. Domin ka in kuka duba a yanda wannan koyarwar da ake kanta, ba haka manzon Allah ya koyar ba. Hasali ma manzon Allah da ya aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna ta iya faɗa masa magana mai daɗi. Amma yau an zo ana yin karatu kyaci baki ci ba, kyaci kyaci, kowa in ya fito midiya yana magana wai shine mai ilimi, har ya zamana cewa wasu wai suna yada mana da magana. A Kano muna da su Shehu Usman Zangon Bare Bare, su Shehu Sani Kafin ga, su Shehu Man Tijjani na 'yan mota. Ni ɗin nan jikan Malam Dan Ma'inna ne, gidan makaranta na fito, ina ɗaya daga cikin murhu uku da ya samar da Kano. Amma saboda wasu masu wawaye, jahilai, masu ƙarancin fahimta, sai a zo a dinka cewa wai ai shi wannan ma wanda yake magana wai a Kano babu wanda zai iya zama da shi. Kaga duk wanda yake gaya maka wannan bai ma san menene ilimi ba, bai san yaya a kaga, bai san menene usulubi na samun ilimi ba. Ilimi yanda ake ɗaukansa, ilimi yana soro, ilimi yana gurin malamai na soro wanda ma kwata-kwata su babu ruwansu da wannan harma gazar ta duniya. Amma mu abin da muke faɗa musu, wallahi in dai har za a ce Malam Abdul Jabbaru ya zo ya taɓa abin da ake ganin janabin Annabi ne, da ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala da ɗan Tijjaniya, mu yadda a miƙa shi. Amma yau saboda munafunci da nunkufurci da wata mummunar aƙida da wadda su sai suka san inda suka samo wannan, amma wai su fifita wani su bar manzon Allah. To kaga wannan shine babban tashin hankali, shine haɗarin. Domin mutane ba su ma san abin da Alkadi Iyal yake faɗa a cikin Ashafa ba. Ai duk wanda ya taɓa janabin Annabi, hukuncinsa Alkadi Iyal ya ce a kashe shi. Domin in an tura shi, shi Allah ya san yanda zai yi da shi. Allah ruwan Ubangiji ne yafe masa ko i masa azaba. Amma wanda izagi sahabbai, hukuncinsa kisa. Amma gashi su Malam Habibu dan almajiri sun sa shi a gaba. Wannan maganar da kake faɗa, akwai malamin da izo da yake injazi cewa yake ba da misali da 'ya'yan arna da 'ya'yan dabbobi, ice a'a, bai zo da wannan littafi ba. So kaga irin waɗannan abubuwan, dama akwai wani likita ƙwararre, likitan ƙwaƙwalwa a Ogun, yake cewa kashi 70, kashi 100 na Najeriya, kashi 70 suna rayuwa ne ga hankalinsu nan ana tababa, suna da ƙarancin hankali. Domin yanzu an zo wani zamani na ƙurba sa'atu, wai duk mutum ba shi da hadisan manzon Allah, bai san littattafan tafsiri ba, kawai mutum yana fassara Alkur'ani da Alkur'ani, sai a zo a ce mana malami ne. To mu wallahi tallahi mun gode wa Allah da yi mu a jihar Kano, kuma a gidan ilimi, kuma muka san menene ilimi. Saboda haka ni abin da na lura da Izala, ta zo ta raba mutane da manzon Allah ne, kuma yau gashi abu ya fito ƙarara. Saboda haka duk wawaye da idahumai da shashashin cikinsu yau za su sa abu malami mai daraja suna zaginsa, suna yau ta kai al'ulama warasatul anbiya, ba a ganin darajar malamai. Malami da ko hanyar da ya bi muna yara muna girmama ta, amma saboda mun shiga wani bala'i na zamani, an zo ana zagin malamai, wai har suna barazana ga gwamna, wai cewa wai gwamna wai kar i hukunta wannan mutumin. Har na ji shugaban Izala, to kai ka isa kai wa gwamna, to gwamna ka tsaya ka ba Allah da manzan Allah, muna tare da kai, domin mu ni ɗan APC ne, amma fa a wannan ma'araka ta manzan Allah ba abin da ya haɗa ni da APC, domin abin da Allah yake cewa qulin kana aba'una wa abna'akum, har zuwa abin da yake cewa ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadihi fi sabili fatarabbasu hatta tatiya bi amrillah. Duk wanda ififita wani dan uwansa ko kansa ko danginsa ahabba ilaikum ya bar janabin manzon Allah, to Allah ya ce aran gamarsa da shi ba ta da kyau. Domin sahabbai ma Allah yana gaya masa a cikin Alkur'ani lokacin da aka samu tankiya, duk abin da yake na da janabin annabi, la tarfahu aswatukum fawqa sautin nabi, ba a ɗaga murya a gaban annaba. Har yanzu in ka je Madina yana nan, duk abin da aka ce na manzon Allah ne, domin sahabbai larabawan ƙauye in sun zo suna ƙwalla kira ta kan ganga, ya Muhammad, Allah ya dube su ice ai yawancin su mahaukata ne. Duk abin da ya danganci annabi taka tsantsan ake, ba a abin nan. Amma mu ba abin da ya dame mu da hadisi. Waɗanda ba su san ilimi ba, jahilai masu ƙuƙumin sani, su ne ma suke magana wai magana hadisi ko sahihi ne ko da ifi ne. Maganar da ake duk abin da ya zo akan maganar annabi, mu muna karatun soro, wallahi in aka zo abin da bai daɗi ba za ka ji malami ya ƙasa ƙasa da murya, domin shi ne ladabin karatun. Amma yanzu kana maganar annabi, kana maganar wai dabbobi, kana maganar 'ya'yan tumaki, kana wannan kai ka san duk wanda ya faɗi wannan abin yana da wani munafunci a zuciyarsa, yana da wani annamimanci, yana da wani nunkufurci. To kuma maƙiyan Allah ba ku ji kunya ba, kuna fama da muguwar zuciya, amma wai ku har mu za mu haɗu a miƙa Abdul Jabbaru, amma shi wannan ku ce wai ba za a yi masa hukunci ba. To ni ina roƙon Allah, in dai har za a zo zamanin da ba za a dinƙa wa annabi ladabi ana kiyaye janabinsa ba, yanda Allah kai wa mutanen Annabi Ludu ka kifar da su, mu ma a kifar da mu in an je lahira ka ware naka. Domin wannan bala'in da ake so a haifan mana fa ba ƙaramin bala'i ba ne, so fa ake a haifan mana da ɗazani mai wuyar ɗaura. Amma mutane saboda munafukai ne, saboda sun iya shige-shige, suna da gwamnoni, suna tunanin suna to shikenan, inna rabbaka labil mirsad, duk mu je mu da ku, Allah yana ne yana jiran mu a madakata.